Kuma bari na tura daga baya. Ka yi setting? To bari mu fara. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu shiga karatunmu na Sahihul Bukhari, wa la'alla ba za mu sami sake haɗuwa ba sai bayan shigan watan Zulhijja. To akwai tunatarwa da ya kamata mu gabatar ma 'yan uwa. Abu ne wanda duk shekara ana yi, ana maimaitawa, amma Allah ya ce, "Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." A tunatar dan tunatar wannan na muminai amfani. Allah sa mu cikin muminai da za mu amfana da tunatar wannan. To wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja suna da falaloli na musamman wanda sunna sahihiya ta tabbatar mana da haka. Waɗannan suna daga cikin garaɓasa da ake bamu mu da muke ƙarshen duniya, wato al'umman ƙarshen zamani, da Annabi mu sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana ya zo ne bi ma'ana a ƙarshen la'asar kafin faɗuwar rana, wato shine ƙarshen annabawa, mu ne al'umman ƙarshe. Rayuwarmu ba ta da tsawo tunda mu ba mu wuce 60 da wani abu, ba kamar sauran al'ummomi da suke kafin mu ba masu daɗewa. Wani annabin ma alfa illa 50 ama yayyana wa'azi kawai. To sai aka ba mu waɗansu garaɓasa, kamar waɗansu azkar, in ka yi Allah zai ninninka maka lada, kuma sau ɗaya ka faɗi misali, ko waɗansu salloli in kai na dare, ko kuma irin Lailatul Qadr da aka bamu wanda yake khairun min alfi shahr, ko irin wannan kwanaki 10 na Zulhijja wanda za mu ɗan yi magana a taƙaice a kai kafin mu shiga karatu insha Allah. Wanda wannan ranaku shine wasu malamai suka ce wal fajr wa layalin ashr ana nufin su ne. Sannan suka ce ga ayan Allah da take magana, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin, waɗannan ranaku ne wanda suke kuma daidai da lokacin hajji, wanda ake yin hajji a cikinsu. An samu hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato afdal, mafificin ayyam, mafificin ranaku da duka Allah yake da su ko ya halitta mana, afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr, waɗannan kwanaki ne guda 10. Wannan hadisi ne wanda ya tabbata. Kenan waɗannan ayini su ne mafi daraja. Shi ne ma Hafiz bin Hajar Asqalani yake cewa a cikin Fathul Bari, wallazi yazharu anna sababa fi imtiyaz ashr Dhul-Hijja, sai yake cewa li makani ijtima'i ummahatil ibada fihi. Abinda nake tsammanin yasa aka sa wannan ranaku 10 suka fi kowane ranaku a duniya falala, in ji Ibn Hajar, ya ce saboda haɗuwan ummahatul ibadat, wato ummahatul ibada, dukkanin tushen ibada, uwayen ibadu duka na cikin shi, uwayen ibadu duk na cikin wannan kwanaki 10. Sai yake cewa wahiya, ga sunan, as-salatu was-siyamu was-sadaqa wal-hajj, wala ya'ti dhalika fi ghairihi. Da sallah da azumi da hajji da sadaka duka sun taru a cikin waɗannan kwanaki, wanda in ba waɗannan ranakun ba, ba a samun waɗannan falala ɗin. Ya ce wa qad su'ila Shaykhul Islam bin Taymiyya, an tambayi Shaykhul Islam bin Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa, sai yake cewa game da wannan kwanaki 10 na Zulhijja na farko, wai an ashr Zulhijja wal ashr al awakhir min Ramadan ayyuhuma afdalu? Da kwanaki 10 na Ramadana na ƙarshen Ramadan da kuma kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wanne ne cikinsu ya fi falala? Tambaya ce muhimmiya kam, wanda za mu so mujtahidai Su warware mana wannan. Fa'ajaba, sai ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 25, shafi na 154, sai yake cewa ayyamu ashr Zulhijja afdal min ayyami ashr min Ramadan. Waɗannan kwanaki 10 da za mu fuskanta nan da kwana kaɗan, kwana 3 haka ko 4 ko 2, to su suka fi falala akan kwanaki 10 na Ramadana, na ƙarshen Ramadan. Wato farkon Zulhijja a ranaku, a yini, yawa a yini, wato lokacin da bayan fitowar alfijir kenan zuwa faduwar rana, yini ba dare ba. A yini Ibn Taymiyya ya ce waɗannan sun fi daraja akan ma na Ramadana a yini ɗin. Wallayali al-ashr al-awakhir min Ramadan afdal min layali ashr Zulhijja. Amma dare na Ramadan, gomar Ramadan shi yafi falala akan dare na waɗannan kwanakin da za mu fuskanta nan da kwana 2 insha Allah. To wancan dare ne yafi, wannan kuma yini ne yafi. Shine abin da Sheikhul Islam ya rabe mana a waɗannan bayanai. Har Ibn al-Qayyim cikin Bada'i'ul Fawaid yake cewa wannan fatawa na malamin shi babu wata fatawa da tafi wannan kyau da fitowa fili a al'amura, saboda shine insafi na daidaita al'amura. Sannan hadisai sun yawaita, ko a nan san muna iya dakatawa. Hadisin Bukhari mun sha karantawa a kowace rana irin ta yau, na hadisin Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara musu yadda, yake cewa manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce: mal amalu fi ayyami afdalu minha fi hadhihi? Qalu: walal jihad? Qala: walal jihad illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji bi shay'in. Wannan hadisin Bukhari kenan. Babu wata rana, in ji Annabi sallama, ko wani aiki da mutum zai yi da ya fi soyuwa wurin Allah fiye da cikin waɗannan ranaku ɗin nan. Waɗannan ranaku ɗin. Sai suka ce ko da jihadi ne ma fi sabilillahi? Sai ya ce ko da jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya kwashe dukiyar shi kakaf da ran shi suka tafi wurin yaƙi ingantacce akan sunna, yaƙi na jihadi na sunna, amma da dukiyar da ran duk ba su dawo ba, sun salwanta a can. Ba salwanta ba ne, tattalin ran shi ya yi, amma a zahiri mu ya salwanta, amma ya yi tattalin ran shi ne domin zai samu rai wato a cikin aljanna insha Allah, wanda ya fi na rayuwar shi na duniya. To wanda ya irin wannan aikin, to shine kawai za a iya kwatanta shi da wanda ya yi aiki a cikin waɗannan ranaku 10. Kuna iya ganin ƙimar shi. Sai ka zauna ka yi makanka nizami, me ka tsara za ka yi a cikin kwanaki 10 nan kafin su tafi, ko da ɗan menene dai ka ɗan samu. Ciyarwa na daga cikin mafi girman ibada wanda ake yawan shajja'a mu cikin Alkur'ani da sunna. Ciyarwa, ka ciyar, ka ciyar, ko ka taimaka ma mara lafiya da magani, ka raya mai rai. In dai karuwa za ta shiga aljanna cikin Bani Isra'ila saboda ta ɗauki takalmi ta ɗibo ruwa ta ba kare ya sha, ta shiga aljanna da wannan aikin. Kai ko in ka raya rai na musulmi, ka ba shi abinci ko ka ba shi magani ya miƙe, ai da izinin Allah kai ka fi cancantan aljanna akan karuwan Bani Isra'ila. In mutum zai shiga aljanna saboda ya sare itaciya tana cutar da mutane don su samu wurin wucewa, to kai in ka yi aiki wanda yake ko da ma gyaran hanya ne da mutane za su wuce, ko rufe fashe-fashen titi da mutane za su wuce, ko yaya waɗansu ƙazanta da daddanna wasu kwata da waɗansu abubuwa da za su cutar da mutane, shi ma ka fi cancanta da izinin Allah a wurin shiga aljanna fiye da kawai kawar da wannan ganye misali. Ire-iren waɗannan ayyuka na da yawa wanda Allah ya sanya mutane a aljanna saboda waɗannan ayyuka ƙanana da mu muke ganin su ƙanana. To ga ranaku na yini aka bautar da mu, in ka fito daga gida ka san wannan yini na ayyuka ne, ayyukan alheri. Kada ka mance da nafilfili, salloli, kar ka mance da karatun Alkur'ani.
Duka karkamance da wannan. Wasu malamai suka ce azumi ma in kai ya shiga, azumi in kai ya shiga, amma ba azumi ne sananne ba wanda aka ce na waɗannan ranaku. A'a, azumi ne na yau da kullum. Kana yin Alhamis da Litinin ka yi, kana yin uku a wata ka yi, kana yin yau ka huta gobe ka yi, ka ga dama ka yi wasu kwanaki a cikinsu ka zaɓa ka yi azumi ka yi, ba a hanawa. Amma ba a cewa an shar'anta wa musulmi azumi 10 kamar da wasu kan faɗi, shine ake gyara musu. Malamai na taka tsantsan ne wurin shigo da biɗa cikin addini. Ba wani azumi 10 da aka aza mana, amma ayyukan alheri dukkansu suna ciki. Azumi ɗaya daga cikinsu ne. In ka yi shi don wannan ba a cewa kai laifi, sai dai in ka yi don wani ibada ne mai zaman kanshi na waɗannan kwanaki 10. Kar ka mance da dukkanin ayyuka. Aka ce ko da ka haɗu da ɗan uwanka fuskanka a sake, shi ma ma'arufi ne. To duk cikin kwanaki 10 nan ka yi su, insha Allah za ka samu lada. Wannan rana, waɗannan ranaku ne da Allah ya zaɓa don ya ƙara mana ayyukan musu ninninku. Don haka kar mu bari su zo su wuce mu. Ba mai tabbacin zai sake riskan wannan rana shekara mai zuwa, ba mai tabbaci, ba mai tabbaci. Haka nan wanda ya tuba daga zunubi, shi ma ana ƙirga shi cikin ayyukan alheri. Ka tuba daga zunubi, daga wani laifi da kake yi, kai ta rage su wannan ranaku, ka sa shi a gaba wurin neman gafara. To wannan shine ta'aliki ko kuma tunatarwa da za mu gabatar kafin mu shiga littafi, da fatan zai mana amfani insha Allah. Allah ya karɓi ibadunmu. Wa alaikum assalam. Na ban ci ba.
Afwan, kafin mu wuce.
Eh.
Tambayar dama game da azumin ranar Asabar. Kamar cewa in wanda zai azumci waɗannan kwanaki 10 zai iya faɗowa ranar Asabar. Kuma san malamai sun ta kaiwa da komowa kan matsalar azumi.
Na. Na.
San me ne?
Ba abin da zan ce sai abin da malamai suka ce ai. Yadda ka ce suna kai komo akan azumin ranar Asabar, haka abin yake.
Ba abin da ya fi zai cikin.
Don haka in ka sami dalilansu duka karanta, sai ka ga in ka zaɓi al'ahawatu shine ba a yi koma wani dalili ne na ranar Asabar, wanda ni a kan shi nake. Amma babu dalili da za mu iya ɓata mu mutane ibada kai tsaye da yaƙini, sai dai ka ɗauki mafi taka tsantsan a duk al'amura ya kai saɓani haka, sai ka ɗauki mafi taka tsantsan. Allahu a'lam. Don azumi ranar Asabar an kalle shi a umumin lafazin shi ne, ba a ce banda Asabar ɗin kaza ba. Tunda ba a ce banda Asabar ɗin kaza ba, kenan kowace Asabar ta shiga, sai na farilla, na farilla kuma na Ramadana ne. To kaji inda na tsaya ni da wannan dalilin, na gamsu da wannan. Amma in an samu dalili da ya fitar da wasu Asabar, to sai mu. Amma kamar yadda na ce ko ka faɗa, malamai suna ta kai komo a kai, haka yake. Malaman sunna wasu sun tafi a haka, wasu sun tafi a haka. Kamar dai mas'alan niƙabi na wajabcin shi da mustahabancin shi, haka al'amuran suke. Ilimi ya gaji wannan tun zamanin sahabai ana yin haka. Waɗannan su ga mas'ala kaza ga mawkifinsu, wannan kuma su ce ga mas'ala kaza ga mawkifinsu a kai. Ana samun wannan. A nan ne ba a so a yi inkari, inkari mai muni, sai inkari na irshadi kawai, cewa mu muna gani kaza zai fi saboda dalili kaza da kaza. In an samu dalilin da ya kwantar da wannan kuma, sai a bi dalilin. Amma ni gwargwadon dai sani na, na tsayo akan cewa dalili na umumin lafzi ya shiga, cewa duk Asabar. Da fahimta ne ake fahimto cewa ƙila wasu Asabar su fita.